Saboda tunda 'yan Najeriya sun riga sun mata uzuri a
An yi mata uzuri da farko, an amince, an rungumi abin da ta yi. Zan ba da misali da lokacin da Jonathan yake tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Goodluck Jonathan. Da yake shugabanci, ƙari ne ya yi da bai wuce daga 65 zuwa 98. Ya yi wannan ƙari wanda duka duka bai wuce naira 50 ba abin da ya ƙara, amma ƙasar gaba ɗaya ta fito ta yi mishi zanga-zanga, ta ce ba ta yadda ba. Kuma tuni shine abin da Hausawa suke kira waiwaye adon tafiya. Shi shugaban da yake kan mulki a yau, har da shi aka yi wannan tattakin zanga-zanga cewa ba a yadda da wannan ƙarin kuɗin mai ba, kuma maganan tallafin man ma fetur ba ma gaskiya ba ne. To amma kuma yau gashi shi ne abin farko da ya yi a lokacin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, kuma ba a ɗauki lokaci ba an yi ƙari. So wataƙila yanzu ya gano cewa abin da shi wancan tsohon shugaban ya yi gaskiya ne, tunda shi a lokacin da ya yi shi ba a gwamnati yake ba, bai san sirrin gwamnati ba. So amma yanzu yana cikin gwamnati, ya ga cewa hakan ne, kuma shi yanzu ya zo ya yi ƙarin. To lalle ne a bayo a yi wa mutane, a fito mutane da hanyoyin da za su rayuwarsu za ta inganta. Kuma mun yi tambaya, musamman mu da muke arewacin Najeriya. An zo an samu kusan biliyan 900 a halin yanzu. Shin menene ma arewacin Najeriya za ta mora daga wannan tsarin biliyan 900 da aka samu, da kuma za a ci gaba da samu a wannan raran man fetur ɗin har zuwa lokacin da gwamnatin za ta bar karagar mulki? Kowane wata, kowane wata akwai wani tsarin kuɗi da ake samu daga wannan tallafin. Yanzu bai kai wata 3 ba an samu biliyan 900. Sadda za a shekara 4, nawa kike tunanin za a samu? Sannan idan an yi, a fitar da taswirar da za ta nuna cewar Najeriya kowane ɓangare, yammaci, kudanci, arewaci, idan kin raba Najeriya uku, in ma kin raba ta shidan, kowane ɓangare ga abin da zai samu, ga irin tagomashin da za a samu daga wannan raran man fetur ɗin. Kamar abin da Janar Abacha ya lokacin da yake shugaban ƙasar soja, da ya baiwa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, da ya fitar da abin da ake kira PTF. Ai wannan PTF ɗin, wannan raran man fetur ɗin shine ake zubawa a wancan asusun hukumar PTF da aka yi ta wannan aikace aikace da shi. To lokaci ya zo yanzu da ya kamata a ce an yi wata hukuma ta musamman mai zaman kanta, wannan raran gaba ɗaya ya tafi asusun wannan hukuma, a yi mata shugabanci, a sa mata ido da masu bibiya, ta fitar da taswiran abin da za a yi a kowace jiha, a kowane yanki, a kowace ƙaramar hukuma, kuma a yi bibiya a tabbatar da cewa an yi kamar yadda aka ce za a yi ɗin bisa ga wannan rarar da ake samu. Abin da ya kamata kenan. Amma shi wannan raran kuma bai hana ita gwamnatin tarayya ta ci gaba da yin aikin da ya kamata a ce tana yi bisa ga tsarin kuɗaɗen da take samu daga sauran wasu wurare da shi kanshi man fetur kuma baya ga raran da aka cire. Duk wayannan tsare-tsare ne da ya kamata a ce ita wannan gwamnatin ta fito da shi, an kuma nuna wa 'yan Najeriya, an kuma bayyana mana daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi abu kaza, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi abu kaza. Duk wayannan abubuwa ne da ya kamata mu gani a bayyane. Cewa za a yi su, kuma mu bi mu yi bibiya mu tabbatar an yi. Wannan shine zai zamanto adalci ga gwamnati, ga 'yan Najeriya. Now idan na ɗauke shi kamar nake faɗin misali arewacin Najeriya, ko muna so ko ba ma so, shi shugaban ƙasan da kanshi ya san cewa arewacin Najeriya ita ba shi ƙuri'an da ya zamanto shugaban ƙasa a yau. Domin arewacin Najeriya ta ba shi ƙuri'a miliyan 5,200,000. Kai, ƙuri'u miliyan 2 da ya samu da 190,000 da ya samu a jihohi shida na Yarbawa, ina tabbatar miki ƙuri'un ɗan arewa ne mazauna wa'annan jihohi shida na Yarbawa. Su suka yi wannan zaɓen. So kenan arewa ta bashi mulkin, arewa ta kawo shi kan kujerar. To menene tsarin da yake da shi daga cikin wannan rarar da zai kyautata wa ɓangaren da suka zaɓe shi, suka mai da shi shugaban ƙasa?
To, dakta, wannan dai a gurguje zami. To ina mafita?
To mafita kenan gwamnati ta shigo da masu ruwa da tsaki a cikin tsarin nan, a zo a yi wa jama'a adalci, a zauna a fitar da taswira ta yadda za a inganta rayuwar al'umma, rayuwar mutane, ta yadda za a kyautata kasuwanci, ta yadda za a kyautata tsaro, ta yadda za a kyautata harkar lafiya, ta yadda za a tabbatar da an samu ingantaccen muhalli, ta yadda za a tabbatar da cewa hanyoyinmu da lantarkinmu ya samu inganta. Kuma dole ne, kamar yadda na ce, in dai gwamnati na so ta ci nasara, kuma domin al'umma ce ta zaɓe ta, kuma gwamnatin demokaradiyya gwamnati ce ta al'umma domin al'umma. Don haka a shigar da al'umma, ba wai waɗanda suke da mukamin gwamnati ko a gwamnatance ma'aikatan gwamnati ko kuma 'yan siyasa ba. A fito da a nemi masu ruwa da tsaki daga kowane ɓangare, daga kowace jiha, a zo a riƙa wani zama na musamman ana fitar da buƙatun jihohi da buƙatun Yanki da buƙatun ƙasa gaba ɗaya, kuma a ba da dama idan kamar yadda na ce an yi gidauniya ta musamman, a riƙa bibiya, ana sa ido, ana wa mutane bayani ko kwata-kwata duk bayan wata 3 a fito a ce to a ɓangare kaza an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, al'umma su yi bibiya, su je su gani, su tabbatar cewa an yi.
To ka kira ka jawo hankalin gwamnati, ina ga kuma 'yan ƙasa gaba.
To 'yan ƙasa, nauyi ne ga 'yan ƙasa su yi wa gwamnati biyayya, domin shi shugabanci siffa ce ta Allah. Zagin gwamnati da ɓatanci da ƙasƙantar da shugabanni ko kuma gwamnati ba shi ne mafita ba. A yi wa gwamnati addu'a, a yi mata biyayya, amma a jawo hankalinta a duk lokacin da aka ta yi kuskure, amma jan hankalin ya zama to ba na cin mutunci ko ƙasƙanci ko ɓatanci ba.
To masha Allah, muna godiya da fatan za ka ba mu lokacin ka nan gaba idan mun buƙata.
Insha Allah.